إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da saurare a wurare daban-daban, mune muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Alhamis, 7 ga watan Shawwal, 7 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ibadun da muka yi Allah ya amsa muna, sakurai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Da ‘yan uwa, wannan ba dogon karatu ba ne kamar yadda aka saba. Mun saba in muka zo muka zauna, akan buɗe littattafai a bibbinciko zantuka na shehunan ɗariƙa, a ainihin auna su da mahanga ta shari'a, a bayyanar da abin da yake na gaskiya ga al'umma. To yau saƙo ne zuwa ga wani bawan Allah da ake kira da Abubakar Matsatai, wanda yake zaune a cikin garin Kano, ɗaya ne daga cikin mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Babu shakka wannan bawan Allah abin tausayi ne, domin dukkan mutumin da yake amfani da addini yana ƙarerayi, yana tadlisi, yana yaudara da sunan samun mabiya ko samun abin duniya, wannan yaudarar kansa yake yi. Idan jama'a ba ku manta ba, za ku ga akwai wasu daga cikin wai yaransa, ba su zan yi magana a kansu ba, amma akwai wata shubuha wadda ta shafe shi, ta nake son in ɗan haska kuma daga ƙarshe a bada saƙo. Shine su waƴannan yara, a yadda suke ɗaukar wannan bawan Allah a matsayin mutum mai ilimi ko wani malami, sakamakon wasu abubuwa da suke gani, sai suka ɗauka kamar wannan shine ilimi, shine karatu. Yake yaudarar su da wannan. Za suna ba shi martaba ta shehunta, ana ganin shi wani babban shehi, wai sakamakon ya rubuta wasu littattafai. To ka rubuta littafi ko ka rubuta littattafai, wannan baya tabbatar da cewa kai malami ne na haƙiƙa. Dole sai an auna maganganunka da ka rubuta a mahanga ta ilimi. Idan ilimi ya karɓe su, sai a tabbatar da cewa eh, kai kana da karatu ko kuma kai malami ne. To, sun zo suna ta surutai wai yayi rubuce-rubuce, har yanzu ba a samu wani bawahabi da ya zo ya ba shi amsa ko ya masa raddi ba. Suna cika baki, shi kuma wannan abin yana ɗaukarsa a matsayin cewa kamar abin da suke faɗa gaskiya ne. Tare da cewa rubuce-rubucen nasa ai ba fitowa ake yi da su ba, ɓoyewa ake yi, ba ku fitowa da littattafan. Ba kowa ne yake buƙatar littattafan naku ya samu ba, saboda kuna jin tsoron su shigo hannu a karanta, A yi muku martani, a tona asirinku ga al'umma. Shi yasa kuke jin tsoro. To, har suna cewa wai ya rubuta wani littafi da yawa wahabiya raddi, ya yi kace-kace da wahabiya, amma har yanzu ba ba shi amsa ba. Ba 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 shi amsa ba ne. Ku je ku bincika littafin, ana samun sa kasuwa? Ba a samun sa kasuwa. Akwai wasu ma a Kano ɗin sun ne malamai ne na sunna, sun neme ya ba su wannan littafin, amma har yanzu ya ƙi. In kuma ka je kasuwa kuma ba za ka samu ba. To in dai don mu kan rubuta, ka ce wai kusakuranmu ko abubuwan da muke a kai wanda ba ya da kyau, to ai mu ya kamata a ba. In son kake yi mu karanta mu gano abin da yake na gyara, ba shiriya kake talla ba. To ai mu ya kamata a raba ba, ba wai mutanen ka yan ɗariƙa. To amma sai aka samu akasin haka, sai ka hana littafin ya shigo hannunmu, amma kuma sai ka ci gaba da rarraba ma mabiyanka ko kuma ‘yan uwanka na ɗariƙa suna karantawa, eh, ga wani shi kenan ya zo ya yi ƙoƙari ya tona asirin wahabiya. To ba abin da wannan bawan Allah ya yi, alhamdulillah, ni littafin ya shigo hannuna, dama na daɗe ina neman littafin ban samu ba. In na bincika kasuwar Kano ta Kurmi a ce babu. To alhamdulillah ya shigo hannu, kuma za mu ɗan yi bayani akan shi wannan littafi ɗin, wanda zan nuna muku hotonsa, sai mu yi bayani a kansa a taƙaice, sai mu wuce abu gaba. Gashi, eh, kun gansa da kyau ko? Mai suna Awasimul Ummatil Muhammadiyya, yadda ya rubuta zan karanta. Minal Qawasimil Wahabiyya. Kun gan shi da kyau ko? To, wai wannan littafi shine ya rubuta da su yara ne suke ganin cewa duniyar wahabiya ta kasa ba su amsa. Ba haka ba ne. Dalili na farko shine wancan da na faɗa, sun ɓoye littafin. Dalili na biyu, shirme da bankaura da tatsuniya da ha'inci, kai ƙara da jahilci wanda yake cikin littafin nan, wallahi Allah ya yi yawa da shi. Ba ka sanin cewa Abubakar Maɗatai azzalumi ne, kuma maƙaryaci ne, kuma maha'inci ne, wallahi sai ka karanta wannan littafi. Duk zage-zagen da kuka san yaran nan na yi, wayancan jahilai na Bauchi, su zage Ibn Taymiyyah, su zage Sheikhul Albani da sauran maluma na sunna. To kun ga wanda ya koya musu, daga wannan littafin suke ɗaukowa duka. To za mu shi kansa Maɗatai ɗin za mu tona masa asiri. Sannan ku da kuka dogara gare shi, kuma asirin ku zai tono. Saboda kwata-kwata abubuwan da ya gina, ya gina su ne akan zalunci, bai gina su akan ƙa'ida ta ilimi ba. To, abu na farko da ya kamata mu sani shine, alhamdulillah, tunda littafin ya shigo hannu, to za ku ji abubuwa na ban mamaki, za ku ga yadda ake khiyana ilmiya da ƙarya, za ku gani. Kuma abin da da yawa mutane ba su sani ba, shi wannan littafin kwafi ne ya yi, ya naƙalto shi ne daga wasu littattafai, duk za mu tona masa asiri. Ya naƙalto ne, wasu ne suka zagi Ahlus sunna, suka yi rubuce-rubuce, ‘yan bid'a ne, ya je ya ɗauko waɗannan maganganu kuma ya jingina wa kansa, ya yi abin da ake kira da as-sariqatul ilmiya, ya yi sata, ya yi sata ta ilimi, ya yi al-khiyanatul ilmiya. Daga cikin amana ta ilimi, in ka ɗauki maganar wani, to wajibi ne ka faɗi sunan wannan mai magana ɗin, Kuma ka faɗi ina ka ɗauko ta. Amma da yawa ya ɗauko su maganganu sai ya mayar da su nashi, kuma ba nashi ba ne. To kaga wannan a harkar adabi suna kiranta da as-sariqa. Sannan kuma a ɓangaren shari'a kuma suna kiranta da al-khiyanatul ilmiya. Saboda haka Abubakar Matsatai ba ya da amana ta ilimi. Abin da ya kamata ku sani kenan, duk za mu tauna masa asiri. Sannan abu na biyu, sunan littafin karan kansa akwai jahilci a ciki, akwai kuskure. Tun daga unwanin littafin ma ba a rubuta ma sunan littafin daidai ba. An yi bankaura. Tare da kuma littafin yana ganin wai ya gagare wahabiya na duniya. Ya je ya rubuta, ya baiwa shehunnai sun duba, amma kuma duka Allah ya rufe idanunsu daga gano wannan kuskuren, ballantana su gyara. Tun wurin sunan littafi, unwanin littafi, ka saba ma ƙa'ida babba mai ƙarfi ta nahawu. To me kuke tunani ƴan uwa idan an shiga cikin littafi? Wallahi kwaɓar da ke cikin wannan littafi na kusakurai, na luga, da na imla'i, da na nahawu, da na balaga, da na sarfu, Allah ya yi yawa da su. Wannan a harkar luga ke. In ka koma a harkar shari'a, wannan kam faɗi abin da ka ga dama. To, za ku ga ya rubuta Awasimul Ummatil Muhammadiyyati min alqawasimil Wahabiyyati. Ina rubutawa yadda ina karanta yadda ya rubuta. Al-musamma Akhta'ul Wahabiyyati fi haqqillahi wa haqqi rasuli. Yace bi qalamil faqiri ila Allah ta'ala Abi Bakar bin Muhammad As-Sani, wanda ya shahara da Maɗatai. To me yake son ya bayyana a wannan unwani ko suna wannan littafin? Awasimu jam'i ne na asim. Awasimu, in an ce awasim shine ababen kariya, ababen tsari ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai ya samu matsala, sai ce minal qawasimil wahabiyyati, daga musibin wahabiyya. To da ya zo nan wurin alƙawasim, gashi nan, kun gani? Yawwa, jam'i ne. To da ya zo, madadin ya cire masa alif da lam, ya yi idafarsa zuwa ga alwahabiyya, amma sai ya dolgi, sai ya kwaɓa, sai ya yi, don za ka iya ce ma abin jahilci, saboda wannan ɗaba'a ce ta biyu. A ɗaba'ar farko an buga shi akan haka, aka sake bugawa kuma ɗaba'a ta biyu kuma kuskuren ya sake aukuwa. To kaga rashin sani. To sai ce minal qawasimi, daga musibu. Ya ce alqawasim shine musibu almuhlika, musibu waɗanda za su halakar. To sai ce daga musibu alwahabiyya, abin jinginawa ga mai suna alwahabu shine Allah. Bisa ga yadda ya rubuta sunan littafin, kwata-kwata ma za ka iya cewa ya zagi Allah. Domin an ce alwahabiyatu, to nisba ce, sannan kuma sifa ce zuwa ga almausuf almuqaddar, abin kaddarawa shine ko ka kaddara aljama'atul wahabiyya. Ka gani? Alwahabiyya din nisba ce. Duk inda aka yi nisba ko akwai almansub, akwai almansubu ilaihi. To almansubu shine alwahabiyya, almansubu ilaihi shine wanda zaka kaddara shine aljama'atul wahabiyya, ko wani abu wanda zai iya tsayawa madadin aljama'atu. To amma sai ya zo yana son ya ce abubuwan da za su tsare al'umma Annabi Muhammad, yana nufin su wai daga musibinmu. Kaga musibin tun da namu ne ya yi idafarsu.
Tunda ya yi idafa, kaga bai kamata ya sa masa alif da lamun ba. Ya kamata ya ce awasimul ummatil muhammadiyyati min qawasimil wahabiyyati, min qawasimil wahabiyyati, ba min alqawasimi ba. Wannan kwaɓa ce, kuma duk duniyar ilimi ba za ta yi masa afuwa akan wannan kuskure ba. Kaga sai ya zamo abubuwan da za su tsare al'umma daga musibun wasu mutane da ake kira wahabiyya. Wannan shine daidai, kuma shi ma ɗin haka yake son ya ce, amma kuma da ya zo rubuta sai ya yi kuskure, ya yi jahilci, sai ya sa ma'arifa kuma sai ma'ana ta canza. Sai ya koma awasimul ummatil muhammadiyya, abubuwan da za su kare al'umma Annabi Muhammad, minal qawasimi, daga musibu, alwahabiyya, na Wahabu ko na Wahabu. Waye alwahabu? Ba Allah ba? Kaga yanzu musibin sun koma na Allah ba namu ba, saboda jahilci. Tun wurin rubuta littafi, tun wurin sunan littafi an yi kwaɓa. To me kake tunane idan an shiga cikin madmun na shi littafin? A littafin ma ba iya rubuta shi daidai ba da ƙa'ida ta ilimi. Inda ya kamata a cire alif da lam, sai aka zo aka maka alif da lam, kuma sai ya bayu zuwa ga canjin ma'ana. Malamai suna kasa kuskure gida biyu. Malamai masu kula da addirasatu taqabuliyya, akwai al-khata'u tanzimi, akwai al-khata'u al-afwi. Akwai kuskuren da kwata-kwata ba za a yi maka uzuri ba, shine kuskuren da dukkanin alamu ya nuna cewa jahilci ne ya haifar da shi. Irin wannan rashin sani ne, baka da ba'a, baka da kayan aiki, shi ya haifar maka ka faɗa akan wannan kuskuren. Akwai al-khata'ul afwi, akwai kuskure na afuwa, wanda wataƙila da zaka ɗan je gaba ba zaka iya tunawa ka dawo ka gyara. Irin su sabaqul lisan, kaza kake son ka faɗa sai ka kuskure. Alƙalaminka kaza yake son ya rubuta, amma sai ya kuskure ya rubuta wani abu ba shi ba. Wani ne masa afuwa, to ba shine maɗace ba. Wancan ɓangaren farko yayi al-khata'u tanzimi, kayan aiki ne ba ya da. Arbiyan ma da kuke kuri da ita ba ku santa ba. To ba ku santa ba, ballantana shari'a. In an dawo shari'a wannan kwata-kwata zero kuke. To saboda haka shi wannan littafin shine za ku zo ku ce wai ya gagare duniyar wahabiyya? Tun a sunan littafin malamin yayi kwaɓa, tun a sunan littafin bai san inda ake sa ma'arifa, bai san ina ake cire ta ba. Wannan ka'ida ce sananna. Ibn Malik a littafinsa Al-Khulasa, wanda aka fi sani da Alfiyatu bin Malik, ya faɗi wannan ka'ida, ya ce wa hasfu al zi in tunadi aw tudif aw jib wa fi gairihima qad tanhazif. Ibn Malik yake faɗa cewa duk lokacin da zaka kira suna, to akan cire masa alif da lam. Akan cire masa alif da lam, kamar Ar-Rahman. To in zaka kira sai ka ce ya Rahmanu, kaka ce ya Ar-Rahman, wannan kwaɓa ce. Aujib, ka wajabta cire wannan alif da lamun ɗin. Duk wani suna in ba lafzul jalala ba, shi kaɗai ne malamai suka ce ya halatta ka ce ya Allah, amma duk sauran sunayen Allah to zaka cire alif da lam. Ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Azizu, ila akhirihi. Duk wani suna. Sai ce ko kuma autudif, ko kuma za ka raba suna zuwa ga suna. To in yana da alif da lam sai ka cire alif da lamun ɗin. Misali al'abdu, kana son ka jingina shi zuwa ga Ar-Rahman, to sai ka ce Abdurrahmani, Abdullahi, Abdul Azizi, Gulamu Zaidin, Kitabu Zaidin, sai ka cire alif da lam. Sa alif da lam ɗin nan haramun ne.
A sana'a ta nahau ta arbiya. Shi yasa ya ce aujib, ka wajabta cire alif da lam lokacin da zaka kira suna ko zaka yi idafa suna zuwa ga wani suna, inji Ibn Malik. Sai ce amma wa fi gairihi ma qad tanhazib, ya zo a wasu wurare za a iya kuma za a iya shafe ta, ko da ba waɗannan wurare ba, akwai wuraren da ana iya shafe ta. To shurrahu na al-khulasa, kama irin su al-Ushmuni da sauran malamai da suka yi sharhi ga alfiya, suka ce wannan ababin shuzuzi ne, shi ma ababin shuzuzi ne, kamar mubtada yana da alif da lam sai ka zo ka share ta, to wannan shuzuz ne, ma'ana ya saba ka'ida. Washazu ma'anil qiyas yankub, kamar yadda Sheikh Abdullahi Gwandu yake faɗa, shine abin da ya kauce ma qiyasi, ya kauce ma ƙa'ida. To saboda haka maɗace alfiya mata Ibn Malik bai sani ba, littafi na mutawassidai masu koyon nahau, gashi ya saba ma ka'idar da yake wajibi ne a kula da ita. To amma sai ya zo ya mayar da alwahabiyya ya zamo sifa ga alqawasim. To hakan shi ya haifar da cewa yanzu musibin ba na wahabiyya ba ne, ba na wata jama'a ba ne da ake jinginawa zuwa ga alwahab. A'a, musibin an mayar da su na Allah mai yawan kyauta, alwahab. Sai zamo ma zagin Allah kai ma a sunan littafin ma ka zagi Allah, don ka jingina musibu da bala'o'i saboda jahilci da rashin ilimi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Domin alwahabiyya nisba ne zuwa ga alwahabu. To waye alwahabu? Allah. To sai ka zo ka ce alqawasim min alqawasim alwahabiyyati, abubuwan da za su tsare al'umma daga musibun alwahabiyya, musibun da ake jingina su zuwa ga mai suna alwahabu shine Allah. Duk duniya waye zai maka wannan musamaha? Waye zai maka wannan musamaha? Abubakar Maɗatai? To ka ji tsoron Allah, wannan kwaɓata kai, kwaɓata kai. Kuma ka duba fa, wannan ɗaba'a ce ta biyu, ɗaba'a ce ta biyu. Kaga an yi bugun farko kenan, kuma haka aka rubuta shi. Sannan kuma da aka sake dawowa a bugu na biyu kuma aka sake yin kwaɓat. Da a ce ma cikin littafin na ma za a iya cewa eh wannan kuskuren error typing ne ko? A to a bangon littafin ma gashi nan, ku duba ku gani, ku taya ni kallo. Ya arbiya, awasimul ummatil muhammadiyyati minal, yadda ya rubuta, minal qawasimil wahabiyya. To wannan kuskure ne, haramun ne. Ibn Malik ya ce wajibi ne al ɗin nan a cire ta. Wa hasfu al zi in tunadi aw tudif aw jib wa fi ghairihi ma qad tanhazi. Aw jib, ka wajabta cire ta, sai ka ce awasimul ummatil muhammadiyya min awasimil wahabiyya. Saboda ai musibun kake son ka jingina muna, ka raɓa muna, ka ce ai muna da musibu, tunda mun ce Allah na sama, Allah na da hannu, Allah na saukowa, Allah na kaza, Allah na kaza, wai waɗannan su ne musibinmu. To ya zo da wasu abubuwa da za su tsare al'umma daga waɗannan musibun. To amma sai karama wahabiyya ɗin ta hau kansa, sai je ya jingina waɗannan musibin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kai ma ka shiga cikin sahun waɗanda za a yanke mu hukuncin kisa don ka zagi Allah. Ka zagi Allah. Amma kun koma gefe kuna kiran wai hukuma ta kama wasu. Jinin wane ya halatta. Haka ka fito kana faɗa. Jinin Dr. Idris ya halatta. To kai ma jininka in an bi wannan ka'ida taka jininka ya halatta don ka zagi Allah. Ka zagi Allah ƙarara. To wannan mun fara da muku bangon littafin ne, sunan littafi ne unwanul kitab.
Za mu samu lokaci mu dinga shiga muna zaƙulo kwaɓar da ya da yaudarar da ya da khiyanar da ya ta ilimi, mu dinga haskawa duniya, za mu tona masa asiri. Wannan littafi tun da ya shigo hannunmu za mu tona maka asiri. Duk duniya za ta gano cewa Maɗatai a harkar ilimi zero yake, sannan baya da tsoron Allah, baya da amana ilmiya, baya da amana ilmiya. To kamata ya ka koma makaranta, ka zo a koya, ka je ka koyi nahawu ma tukuna, ka san ma ya ake rubuta ma alfaz na larabci, kamin wai ka zo ka ɗauki alƙalami ka ce wai za ka wa wahabiya raddi, wai har za ka iya wa wai Shekul Islam Ibn Taymiya wai raddi, wai har zai iya wa Shekul Albani raddi. Haba da Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah. Kawai ilimi ya zamo arha, ilimi ya zamo arha a ƙasan nan. To wannan saƙo ne zuwa gare ka. Littafin da kake tinƙaho da shi sunansa ma baka rubuta shi daidai ba. Sannan za mu dinga samun lokaci muna ɗauko abubuwa muna haska ma al'umma. Duk zage-zagen da kuka ji jahilan can na yi, daga nan ne suke ɗaukowa, shi ya koya musu. To wannan shine ba za a iya raddi ba. Ka saki littafin mana, tuni da an samu wasu malamai a Kano sun yi raddinsa. Mu da ya shigo nan Sokoto da ka sha mamaki. Wallahi da ka sha mamaki. Kaca kaca za mu yi da littafin kaca kaca. Don in ka ce ma za ka yi raddin wannan littafin, to sai ka rasa ma mi za ka ma yi magana a kansa. Saboda kwaɓan na da yawa. In ka koma harkar luga da suke tinƙaho da ita, kamar su Allah ya halitta maluga ɗin, za ka sha mamaki. In ka dawo babin shari'a kuma za ka sha mamaki. In ka dawo babin naƙali kuma za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Sannan abu na biyu, sun yi wata tatsuniya a nan Kano, a nan Gadon Ƙaya, masallacin Shehu Ibrahim Inyass, don su tabbatar da cewa maganar da Dr. Idris wajibi ne a kama shi a yi mai hukuncin kisa, saboda haka jininsa ya halatta. Jininsa ya halatta. Wai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To muna baka sako cewa Dr. Idris Abdulaziz ya zagi manzon Allah, wannan ƙarya ce. Wannan da'awar ƙarya ce. Idris ya yi su'ul adab ga manzon, ƙarya ce, ba ɗan da ya isa ya tabbatar da wannan da'awar a ilmance, babu shi. Ko wasu daga cikin ahalis sunna waɗanda suka goya muku baya, a ilmance ka tabbatar da cewa ya yi su'ul adabi ga manzon Allah a karatu, babu. Sai dai mutum ya zauna ya ce a fahimtarsa lafazin bai yi daidai ba, usulubin bai yi daidai ba. To a fahimta ka kai waye? Kai waye? Ana tattauna mas'alar da ana tunanin a tsaida ma mutum hukuncin kisa, wai ka zo kada ce a fahimtar ka? Ai nan ba ijtihadi, nan babu ijtihadi, kawai nassi nassi kadai shi ɗaya zai tabbata a yanke ma mutum hukunci na kisa. Amma ba ijtihadi ko ina gani ko da molanka haka kawai ka zo ka faɗi abin da ka ga dama ba. To saboda haka Dr. Idris juya mai magana suka yi. Juya mai magana suka yi, ya zo yana tahqiqut tauhid, yana tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana tabbatar da tauhidin rububiyya. Yana tafsiri kan cewa wa ya kamata a riƙa, wa ya kamata a yi itisami gare shi shine Allah, wa ya kamata a riƙa maula ko ya wajaba shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya shigo da wannan zancen. Daga ƙarshe ya ce ba ma neman taimakon wani da wani, ya jero shehunai ya kawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce manzon Allah ba ma neman taimakonsa, ba ma neman taimakonsa. Kamar ya san za ku yi mai sharri, ya ce to ka gani ko, Yau za su koma su yake su ce ai na ce ba na son taimakon manzon Allah. Gashi kuma sun faɗa abinda dokta ɗin ya faɗa, gashi sun faɗa. Bayan ya yi wannan, sai dawo ya yi sharhi, ya ce taimakon da muke nufi in mun shiga musiba, in mun shiga bala'i, manzon Allah ya zo da taimako, ya zo da manzanci, ya zai yi ceto ranar tashi alkiyama. Kaga Dr. Idris ya tabbatar da cewa taimakon da yake nufi a nan shine taimakon da yake haƙƙin Allah ne, sifar Allah ce, ba halittar da za ta iya wannan taimako in ba ita ba. To Sheikhul Islam, tunda jiya kai maɗatai na ji kayi hujja da shi, ka zo ka ce wai a cikin As-Sarimu Al-Maslul Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ya ce kaza. Yanzu a wurin ka Ibn Taymiyyah ana hujja da shi ko? Ana hujja da shi. To a cikin littattafansa kamar su al-istighafatu fi radd ala al-Bakri da al-ikhna'iyya, ar-radd ala al-ikhna'i, Ibn Taymiyyah yayi bayani, yace in mutum ya faɗi lafazi wanda yake muhtamali, yana iya ɗaukar ma'ana kaza, yana iya ɗaukar wata ma'ana ta daban. To Sheikhul Islam ya ce ba za a ɗauki ɗayan ma'anar a yi masa hukunci ba, sai an duba ƙiyasi, an gano cewa menene manufarsa, meye makasudinsa. Idan ya bayyana ma'anar da yake nufi, ya ce to shikenan, abin da ya faɗa gaskiya ne kuma ta haƙiƙin tauhidi. To sai gashi Dr. Idris a wannan majalisin ya tabbatar da cewa taimakon da yake nufi na ba sa nema ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine taimakon da yake haƙƙin Allah ne an shiga musiba, yayi bala'i, yayi musiba. A wannan kaset ɗin, amma saboda rashin tsoron Allah sai suka bar wannan ma'ana da ya bayyana, sai suka koma suka ɗora ta ga wata ma'ana wadda ba ita ya ɗora ba. Suna kawo cewa manzon Allah zai yi ceto, manzon Allah shi ya zo da addini, kuma a wannan zama ya tabbatar da haka, ya tabbatar da haka. To shi yasa bari mu shiga cikin littafin Ibn Taymiyyah mu karanto ku ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Tunda ka yarda da Ibn Taymiyyah, kana hujja da shi. Wannan aljawabu sahih ne, aljawabu sahih liman baddala din al-masih na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a mujalladinsa na farko, shafi na 453, ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa. Yana magana kan waɗanda suke ɗaukar zantukan annabawa suna jujjuya su, kamar waɗanda suka canza Attaura cikin Yahudawa da waɗanda suka canza Injila. To sai ce fa innahu yajibu an yufassara kalamul mutakallimi ba'dahu bi ba'd. Ibn Taymiyyah yace ya zama wajibi in mutum yayi magana to a fassara maganar shi da sashi. Mutum yayi magana wadda yake tana ɗaukar ma'ana kaza, tana ɗaukar ma'ana kaza, to sai a kalli sauran zantukansa, sai a ɗauko waɗannan zantukan, sai a ga wace ma'ana suke mara ma baya, sai a fassara wannan maganar da shi. To Dr. Idris ya haura sama ga shekara 30 yana karantar da tauhidi, yana karantar da sunnar manzon Allah, yana karantar da aso manzon Allah, yana karantar da abin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya zo ya yi wata magana wadda yake cewa ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana iya ɗaukar taimako mutulaki, tana iya ɗaukar taimako muƙayyadi. To sai mu koma ga da'awar da ya sama ga shekara 30, zantukan da ya yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu ɗauko mu ga wacce fassara suke ƙarfafa. In har bai bayyana manufarsa ba a wannan siyakin kenan. To balantana ya ba bayyana, ya bayyana cewa ga taimakon da yake nufi, amma saboda zalunci da cin amana kuka koma gefe kuka ce a'a, ya zagi manzon Allah. To sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa yu'khadha kalamuhu hahuna wa hahuna, yace a ɗauko maganar sashe da sashe. Yace wa tu'rafa ma adatuhu ya anihi, kuma kai sai ma an kalli al'adar sama mi take nufi dangane da wannan magana ɗin.
Shin al'adarsa yayi ne dan ya kaskanta manzon Allah? Wallahi ba wanda zai gaya ma haka. Su karan kansu sun sani. Su karan kansu sun sani. Sun sani. Abin da ya faɗa ba lafazi ne wanda za a ci bai ɗauka wata ma'ana sai ma'ana sai suka ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa yuriduhu bi zalika lafz, sai an san cewa me yake nufi da wannan lafazi. Allahu akbar. Ku duba fa. Ibn Taymiyyah ya ce in mutum yayi magana to sai a dubi al'adarsa, me yake nufi da wannan magana. Dr. Idris ya faɗi abin da yake nufi da wannan magana. Ya ce taimako in mun shiga musiba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ƙarfafa maganar sa da kawo wannan aya. Kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimakonsa. Ya kawo hadisin Abdullahi ɗan Abbas da ya zo cikin Musnadil Imam Ahmad, haka ya zo cikin Jami'it Tirmidhi. Wa idza sa'alta fal tas'alillah, a lafazin al-Imam Ahmad. A lafazin al-Imam Tirmidhi, wa idza sa'alta ko idza sa'alta fas'alillah. Duk ya kawo wannan nusus, amma kuka canza masa magana. To sai Ibn Taymiyyah ya ce idza takallama bihi, in yayi magana da shi, wa tu'rafa al-ma'ani allati urifa annahu aradaha, sai a gano ma'anonin da shi mai magana yake nufi da wannan magana din, fi mawdi'in akhara, a wasu wurare daban, a wani wurin daban. To sai a koma Dr. Idris hafizahullah yana da maganganu da ya kan manzon Allah ko babu? To sai a ɗauko su, sai a gwama su da wannan magana da yayi. Shin cikin karatutukan Dr. Idris ya tabbatar da manzon Allah zai yi ceto ko bai tabbatar ba? Ya tabbatar. To wannan taimako ne. Sannan ya tabbatar da cewa manzon Allah ya zo da shari'a ko ba shi ba ne? Ya tabbatar. Wannan ma taimako ne. To ashe kaga cewa da yayi taimakon da ba a nema ga manzon Allah shine taimakon da yake haƙƙin Allah ne, wanda Allah ya tabbatar. Kuma manzon Allah ya ce in za a roƙi irin wannan taimakon a roƙa ga Allah. Sai ce fa idza urifa urfuhu wa adatuhu fi ma'anihi wa alfazihi kana hadha mimma yusta'anu bihi ala ma'rifati muradihi. Sheikhul Islam ya ce idan muka koma wani wuri muka ɗauko maganganunsa muka gano ma'anar da ke cikin wannan magana, to wannan zai taimake mu mu fassara maganarsa da yayi waccan wadda tana da ihtimali. Me yasa baka yi haka nan ba tunda ka yarda da Ibn Taymiyyah? Ko kuma ku waɗanda kuka yarda da cewa abin da ya faɗa aqida ku ne amma usulubin bai yi ba, to me yasa ba ku zo kun kuskurantar da shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba? Sai ce wa amma idza stu'mila lafzuhu fi ma'anan lam tajri 'adatuhu bi isti'malihi fihi. Yace amma idan aka aiwatar da lafazin mai magana a wata ma'ana wadda al'adan mai wannan magana bata taɓa gudana a kanta ba. Dr. Idris bai taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu taimakon da yake iya yi mutlaqan ba, bai taɓa faɗan haka ba. Sai dai ya ce taimakon da Allah kaɗai ke yi to babu mai iya yinsa sai Allah, ba a neman sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana taimako amma nashi daban na Allah daban. To sai kuka zo ga abinda al'adarsa ta gudana a kai, sai kuka ƙi aiwatar da wannan lafazin da ya faɗa, sai kuka bashi wata ma'ana, kuka ce wai yayi su'ul adabi, wai yayi su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya ce wa turikasti'maluhu fi ma'ana allazi jarat adatuhu bi isti'malihi fihi. Sai aka bar aiki da lafazin da ya faɗa, wanda kuma gashi ma'anas wato abinda al'adarsa ta gudana a kai kishiyar abinda ku kuka ɗora ne. Kamar abin da ya faru, Dokta al'ada ta gudana shine yana girmama manzon Allah, yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kira abi sunnar manzon Allah. Wannan shine al'adar dokta. To sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in mai magana mai irin wannan sifa ta dokta ya zo ya yi magana tana da ihtimali, To sai a ɗauko al'adarsa a fassara wannan ihtimalin. To me yasa ba ku ɗauko al'adar Dr. Idris ba sama ga shekara 30 da wani abu? Ba ku taɓa cewa ya zagi manzon Allah ba, ba ku taɓa cewa ya yi su'ul adabi ga manzon Allah ba, sai yanzu da kuka ɗauko wannan kalma. Eh? Sai ya ce wa humila kalamuhu ala khilafil ma'ana, sai aka ɗauki maganarsa aka ɗora ta saɓanin yadda yake nufi. Saɓanin yadda yake nufi, shi baya nufin suka ga manzon Allah, amma ku sai kuka ce ya soki manzon Allah, allazi qad urifa annahu yuriduhu bizalika lafzi, ma'anar da kuma an san cewa ita yake nufi da wannan lafazin, kaza yake nufi, amma sai kuka juya bi ja'ali kalamihi mutanaqidan, sai kuka maida maganarsa tana cin karo da juna. Can ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har addu'a sai da yawa manzon Allah a wannan majalisin. Ka gani? Yana girma manzon Allah, amma sai kuka ce a'a, ya soki manzon Allah, kuma haka yake nufi. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa turika hamluhu ala ma yunasibu sa'ira kalamihi, sai aka bar sauran zantukansa waɗanda za su taimaka su ba mu ma'anar sauran maganganunsa da ya yi. To duk wanda ya haka, Ibn Taymiyya ya ce kana zalika tahrifan li kalamihi, to ya canza maganar mai magana. Saboda haka tahrifi kuka wa Dr. Idris da bakin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, tahrifi kuka yi masa, saboda kun san ba zagin manzon Allah yake nufi ba, kuma ba shi yayi ba, kuma ba su'ul adabi yayi ba, amma sai kuka makala masa. To Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ya haka yayi tahrifi, yayi tahrifi an mawdu'ihi wa tabdilan li maqasidihi, kuma ya canza manufar mai maganar, wa kaziban alaihi, kuma yayi masa ƙarya. Shi yasa kun gaji muna cewa summa Dr. Idris ƙarya, Dokta bai zagi manzon Allah ba, Dokta bai yi su'ul adabi ba, bai yi su'ul adabi ba. A can cikin littafin sana Ar-Raddu alal Bakari, abin da ya ce ma in siyaki na tabbatar da tauhidin Allah ne da tabbatar da sifofin Allah da khususiyarsa, ya ce to a nan in mai magana ya yi magana ba a cewa ya muna na ladabi, ya muna na ibara, wannan lafazin da ya bai yi ba, wannan usulubin nashi bai yi ba. A cikin Ar-Raddu alal Bakari, usulubin da ku masu da'awar usulubi kuna cewa usulubin bai yi ba. Shi kuma Ibnu Taymiyya ya ce a'a, in mai magana yana kore uluhiyya ga wani Allah yana tabbatar da ita ga Allah subhanahu wata'ala, to ba a cewa yayi su'ul ibara. Domin ne makamin da yake magana a kansa yafi girman a tsaya a kalli wannan. Don in ana maganar Allah, ya ce to duk wanda ba manzon Allah ba ya talasha, bacewa yake yi, shafewa yake yi. Kowane ne in ana maganar manzon Allah. In ji Ibnu Taymiyya, ka koma cikin Ar-Raddu alal Bakari ko Al-Istighatha, zaka ga wannan magana. To saboda haka kun yi ma Dr. Idris ƙarya. Na farko, a lafazin da ya faɗa muhtamali ne, ba ƙarara lafazin suka yake nuhi ba. Yana ɗaukar ma'ana kaza, yana ɗaukar ma'ana kaza, yana ɗaukar taimako na haƙƙin Allah, yana ɗaukar kuma taimako mutulaki na gaba ɗaya, wanda bawa na iya yi, Allah ma na yi. To amma wane dokta yake nufi? Wane dokta yake nufi? Shine wanda ya bayani a majalisi. Sai Sheikhul Islam ya ce fa hadha aslu man dalla fi ta'wil kalam al-anbiya ala ghairi muradihi. Waɗanda suka ɓata daga cikin Yahudu da Nasara, ya ce shi wannan taharifin da tabdili, mutum ya faɗi magana sai a je a fassara ta da wata ma'ana daban, a canza ma ma'ana, a canza masa manufa, a ɗauki mummunan manufa a ba maganarsa. Ya ce to wannan shine tushen ɓata da ya shiga cikin Yahudu da Nasara. Saboda haka ku ‘yan ɗariƙa kun yi kama da Yahudawa a nan wajen tarihi, musamman shi Maɗatai.
Ya yi kama da Yahudawa da Nasara wajen taharifi da tabdili, ya yi kama da su. Kai, har Shekul Islam ya kawo wasu misalai, ya ce kamar lokacin da sahabbai suka dinga wato kiran annabi, suna gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kamin kira, ra'ina ra'ina. Allah ya saukar da aya, la taqulu ra'ina, saboda su sukan faɗe ta da ma'ana mai kyau, su kuma Yahudawa suna faɗarta da mummunan ma'ana. Sai Allah ya saukar da wahayi ya ce ku ce kaza, ku bar ma kalmar gaba ɗaya. A nan mahallin shahid, Allah bai kafirtar da su sahabban da suka faɗi wannan kalma ba. Saboda ni? Saboda manufarsu. Saboda manufa suke nufi mai kyau ga ra'ina, ba zagin manzon Allah suke nufi ba. Su kuma Yahudawa in sun faɗa, zagin manzon Allah suke nufi da ita. Kaga Alƙur'ani bai kawo cewa a'a, da ku da Yahudawan da ku sahabban dukkan ku kun yi ridda. Sai Allah ya ce a'a, wa qulun zurna. Sai aka gaya musu maganar da za su faɗa, aka yi musu irshadi. Allah ya ce su faɗi kaza. Kawai dai kalmar ku barta, amma ba a ce sun yi ridda ba, saboda kalmar tana da ihtimali. Sannan kuma su manufarsu mai kyau zuwa ga wannan kalma. Haka da Allah ya hana su su dinga ɗaga sauti a wurin manzon Allah, su dinga bayyana, su daina bayyana sunan manzon Allah kamar da suke bayyana junansu na sashi. An tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Ai sahabbai sun yi kamin ayat ta sauka, amma da ayoyin suka sauka, Allah bai ba da labarin cewa waɗanda suka yi haka sun yi ridda ba. Tare da Allah ya nuna cewa rashin ladabi ne yin haka ɗin. Me yasa? Saboda sahabban lokacin da suka yi ba su yi haka don su yi su'ul adabi ga manzon Allah ba. Wai kuna gane karatu? Ba su yi haka don su munana ladabi ga manzon Allah ba. Sai Allah ya ce a ku daina, ku daina. To saɓanin maganar Dr. Idris, shi ya yi sharhi, ya faɗi ga abin da yake nufi. Su waɗancan duka ba su ce ga abin da suke nufi ba. Shi dokta ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, ya ƙara bayani, ya yi fashin baƙi. Amma da ƙarfi da yaji kuka ɗauke maganarsa, kuka ce dole dole ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. To tun da ka yarda da Ibnu Taymiyya, ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Saboda haka sai ka ji tsoron Allah, ka yi aiki da wannan magana da take cikin Aljawabu Sahih. Ba ka zo ka makale ka ce a'a, ai Dr. Idris ya zagi manzon Allah ba, ya yi su'ul adabi, saboda haka kuna kira ga hukuma da su da duk waɗanda suka maimaita wannan lafazi a kama su. Sannan ka yi kira a duk da dai bari mu bar wannan, bari mu ɗan shafa kanka kaɗan cikin gidanku. Eh, mu koma cikin gidanku. Mun karanto bayanai da yawa, saura na nan sai ranar da muka haɗu da ku. Ba komai za mu bayyana ba, ban ma so in kai haka ba, amma dai zan ɗan yi ƙarin bayani a kai. Wannan littafin sunansa Alkafuwar Raqim na Abdulkarim Aljili ne, littafin bid'a ne. Alkahafu war Raqim, a cikin ka duba shafi na 6 yana magana akan alhaqiqatul muhammadiyya. Yace wa kazalika alhaqiqatul muhammadiyya, ya ce khuliqal alam bi asarihi minha. Haƙiƙa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an halicci halittu gaba ɗayan halittu daga haƙiƙa ta muhammadiyya. Sai ce lima da fi hadisi Jabirin, wai saboda wani hadisi da ya zo na Jabir, kuma hadisin ƙarya ne, na ƙarya ne wannan hadisin, ba lafazin ƙarya ne Abdulkarim Jili yayi, shi yasa su maɗatai suka koya, suka zo suka wa malamanmu ƙarya, kuma suna kan yi wai inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, khalaqa ruhan nabiyyi, ya halicci ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min zatihi, wai daga zatinsa.
Wai daga zatinsa, ku dibi wannan lafazin fa. Khalaqa ruhan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama min zatihi, min litab'i, irin aqidan nan ta Yahudawa da suka ce Annabi Isa sashe ne daga ainihin zatin Allah, wa ruhun minhu. To gashi nan shi ma abin da suka faɗa kenan. Sai ce fa Muhammadun sallallahu alaihi wa nam, sai ce wa khalaqal alama bi asarihi, Allah ya halicci halittu gaba ɗaya min ruhi Muhammadin, daga ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama huwa zahiru fil khalqi bismihi. Manzon Allah shine ya bayyana a cikin halittun Allah amma da sunan Allah. Kaji wannan magana, da sunan Allah, bil mazahiril ilahiyya, tare da sifofi na ilahantaka. Wai manzon Allah yana ɗauke da mazahari na allantaka. To malaminka da ya allantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya kamata a ɗaure ko Dr. Idris? Yasa ba kwa jin tsoron Allah? Me yasa ba kwa jin tsoron Allah? To mu dawo shafi na 8. A cikin shafi na 8 ya ce fahasula min haza anna sharika huwa al-haqu wal mushrika huwa al-haqu wash shirkata hiya al-haqu, fa in shi'ta ashrik wa in shi'ta afrid, fama thamma illa ainuka. Abdul Karim al-Jili ya ce yana magana akan shirka, masu bautar gumaka da sauransu. Sai ya ce shi wanda ya yi shirkat, arnin kenan, shi kansa Allah ne. Hakanan wanda aka yi wa Allah tarayya da shi, a sharik, abokin tarayya da Allah, wanda aka bauta ma ba Allah ba, shi ma Allah ne. Kai, shirka karan kanta, ibadar da aka ɗauke ta daga Allah aka mayar da ita zuwa wani Allah, ita karan kanta Allah ne. Da mai shirka da wanda aka bauta ma, a sharik kenan, al-ma'budu min dunillah, da ita karan kanta shirka, dukkan su Allah ne. Sai ce mi, saboda haka fa in shi ita, in kaga dama, ashrik, kai shirka, wa in shi ita, in kaga dama, afrid, kuma ka kaɗe ta Allah da ibada. Kana da zaɓi a addinin ɗariƙa, ko dai ka zamo mushriki ko ka zamo mai tauhidi, duk wanda kai duk ɗai ne, in ji malamin Shehu Tijjani, shine Abdulkarim Aljili. To kai da adda wannan kwaba cikin littattafanku a gidajenku, kai za ka zo ka ce wai wani ya aibanta manzon Allah? Akwai zagin da ya wuce ka ce ma Allah abin da ya kyamata? An tambayi manzon Allah wani zunubi ya fi girma, ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Amma sai malaman ku suka zo suka ce a'a, shirka karan kanta ita ma kanta Allah ne, wanda ya shirka Allah ne, wanda aka haɗa Allah da shi shi ma Allah ne. Sai ce fama samma illa ainuka, ba a can babu wani abu in ba kai ba, kai mai magana, kai mai bauta, ba wani abu Allah, ba wani abu shirka, ba wani abu gumaka, a'a kai ne. Saboda haka kana da zaɓi, ko ka zamo mushriki ko ka zamo mai tauhidi. To masu irin wannan zage-zagen, cin mutunci ga janibin Allah, su ya kamata hukuma ta ɗau mataki a kansu, ko masu karantar da tauhidi, ko masu cewa a kaɗaita Allah da ibada, a bi manzon Allah, a yi watsi da shehunai. To wannan ba ni son in shiga cikin wasu abubuwa. Daga ƙarshe, ya ce saboda haka in muƙabala ne, mutum ko sun kai su nawa, wai a fito a zauna. To alhamdulillah, mu mun karɓa. Mun karɓa, amma shi dokta ba zai zauna da ire-iren ku ba. Mu ne sa'an ku, mu da za mu zauna mu bayyana jahilcin ku. Dr. Idris ba zai zauna da ku ba, sai dai shehunan su hito. Amma su na Baucin tunda sun ji tsoro sun jaye, kai in za ka iya sai ka sa rana, sai ka sa lokaci. Za mu zo Kano mu tattauna da kai, mu tabbatar maka da cewa Dr. Idris bai zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma Mu bayyana maka shehunanka suke zagin Allah, bai zagi Annabi Muhammad ba, Dr. Idris. Mu tabbatar maka da cewa shehunanka suke zagin Allah, su zagi manzon Allah. Saboda haka, tunda ku a wurinku kutubi baya mutuwa, ko ya mutu yana nan gaiba yayi, to sai ku je ku taso muna su Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da sauran shehunai, su ma a zo a tutsiye su, a aje su a gabanmu, mu karanto musu maganganun da sun ka rubuta, don ku ba za ku iya karewa. Idan ba su kare ba, su ma sai a tsaida musu da hukuncin haddi na kisa. Saboda haka a shirye muke, ba habbaucin kaga mun tafi ba don muƙabala, me yasa baka tafi ba? Ko kuma ka ce a'a, tunda gwamnatin Bauchi ta hana, ku dawo Kano, ni ina neman ku, me yasa baka yi haka ba? Sai yanzu ka koma gefe ka zo ka waye, to dokta ba zai zauna da kai ba. Shehunan dai manyan su fito. In ba za su fito ba, ku za su turo, to mu za mu wakilci dokta. Saboda haka daga ƙarshe, saboda lokaci yayi, kamar yadda na faɗa, in dai a karatu ne, in dai a karatu ne, mutum zaunawa zai yi abin da ake kira karatu. Ba ɗan da ya isa ya tabbatar da cewa Dr. Idris a wannan magana ya zagi manzon Allah, babu shi. Babu shi. Sawa'un ku ƴan ɗariƙu ko wasu daga cikin ahlus sunna waɗanda suka mara musu baya. In dai a karatu ne, sai dai mutum ya zauna ya ce a'a, shi a fahimtarsa, to fahimtar ka ake nema, ana maganar mas'ala wadda ake maganar haddi a kanta, wadda kuke cewa a yi haddi, a yi kisa, ka zo ka ce a fahimtar ka. Sannan abin da zai bayyana muku haka, har yanzu da nake maganan nan, ko a cikinsu, ko cikin waɗanda ke cewa usulubin bai yi ba, ba ɗan da ya ɗaga littafi ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya ya kafa hujja cewa da abin da Dr. Idris ya yi zagin manzon Allah ne, babu shi. Da abin da zai nuna muku abin ba karatu ba ne, kawai dai wani abu ne na daban da yake cikin zukatansu a ɓoye. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen saƙon. Saboda haka gayyatar da kai, alhamdulillah, mun amsa. Kai Maɗatai, in ka isa ka fito, mun karɓa, ka fito, za mu zo Kano ɗin mu zauna da kai, za mu koya ma karatu, sannan kuma mu dawo gidanka can ma mu koya maka karatun. Tunda su ‘yan Bauchi wa'annan jahilai sun ji tsoro sun gudu, to kai alhamdulillah, kai in ka abin nan, to ka isa ka fito, za mu zauna, alhamdulillah, dama nema muke yi. Eh, amma dokta ba zai zauna da kai ba, dokta ya fi ƙarfinka. Allah ta'ala ya samu dace. Ku yi haƙuri, ba karatu buɗe layi ba ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.